Yanzu abin da ya faru a Sudan, in muna ce muku ku dinga yin addu'a Allah ya kawo zaman lafiya. Yanzu kaman wasa-wasa, Albashir ya yi shekara sama da 30 yana shugabanci a Sudan. Shekarar da muka je Sudan, ko da muka je Sudan, kati wannan na wuta, yadda ka san ana sai da katin waya ko ina za ka je, wallahi haka za ka je a baka. In ka ga wuta ta ɗauke a inda kake, wannan katin ne ya ƙare. Kuma gwamnati sai ta yi wani abu, za ta siyo katin daga kamfanin da suke yin wutar, ita ke biyan kusan kaso 60, 'yan ƙasa su biya kaso 40 subsidy. Biredin da ake yin fulawa da shi, fulawa da ake yin biredi, wannan ish ɗin, haka gwamnati ke yi. Sun tsaya sun yi ƙoƙari sai an yi taɗbiƙi na shari'ar musulunci a ƙasa. Rana ɗaya kawai fa wasu yara suka zo suka fara da sunan huriya adala, an hana su sakat a ƙasa, ƙasa babu ‘yanci ba waye. Daga nan wanda suka fara yin rubuce-rubuce a Facebook, daga nan kawai sai samari suka zo suka shiga abu. Daga nan kawai sai ƙasa ta ɗauka cewa ba a buƙatan Albashir, dole ya sauka ya bar ƙasa. Ba su kalli ni'imar da suke ciki ba. Tun da Albashir ya sauka, sojoji suka zo suka karɓi ƙasa, ƙasa ta zo ta shiga matsala. To abin da suka yi, abin da kuke gani a Sudan yana faruwa, tsokanar Allah rigima suka yi. Kuma na rantse da Allah, dama duk wanda ya tsokana Allah faɗa, ka jira ka gani zai zo kanka. A makarantun gwamnati ba kawai aka zo aka ce an soke syllabus na karantar da Ƙur'ani. Wai haka kawai, wai yara da ya kamata yaro ya taso da tunani na ƙere-ƙeren abubuwa, an zo ana bashi shafi ko rabin shafi yana hadda, yaushe zai yi tunanin ya ƙera wani abu? Ga sanan ma sun haddace Ƙur'anin, ai ba wani abu suke ɓoye, musabaka kawai suke zuwa, ba sa ƙera komai, ko noti ba sa yaƙi. Motan ma mutum ya je musabaka ya ciyo, za ka ga in ya zo ko taya bai iya siyan taya, sai an bashi taya. Wai tunda makarantu na gwamnati ne, 'ya'ya na gwamnati ce, to gwamnati tana da iko, sai dai a sama yara kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a makaranta. Ɗan wai a bashi sai ya kai shekara 18, lokacin ne yake da ‘yanci, in ya ga dama ya karatun Ƙur'ani, in ya ga dama kar ya. Duk abin da ka sani na addini ne suka zo suka fara faɗa da shi, da sunan cewa wai duniya ta ci gaba, ana ƙere-ƙere, su kuma waɗannan abubuwan na addini riko da su ya sa. Yanzu kwatsam dama Annabi ya ce wa malam tahkum a immatuhum bi kitabillahi, matuƙar shugabanni suka ƙi yin hukunci da littafin Allah, to illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum, Allah sai ya kawo rigima ya sa tsakaninsu. Yanzu kuna kallon yadda yanzu Sudan ta shiga halin da take ciki. Kuma wannan fitinar da kuke gani yanzu ta fara, Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya san lokacin da za ta tsaya. To yanzu ana magana tashin hankali da rigima, duk wanda ba a can yake ba to bai san me ake cewa tashin hankali ba, bai san me rigima ba. Wanda haka mutane su kiyaye Allah, wannan shine.